الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama muka haɗu a wannan mahad namu da muka saba haɗuwa koyaushe bisa munasabobi da suke tasowa a gare mu. To wannan mazauni mazauni ne inda muka kasance muna haɗuwa a cikinsa don yin aikin alkhairi. Su ne majalisul khairi. Ana buƙatar in dai mutum mumini ne mai neman ya sadu da Allah lafiya, to ya sabar wa kansa da zuwa majalisul khairi, guraren alkhairi. Domin shi dai ɗan adam da kake ganin sa, masana ilimin halayyar ɗan adam sun ce shi wato wata halitta ce da Allah yi shi, wato halitta ce ijtima'i. Ɗan adam ba a yi shi don ya rayu shi kaɗai ba farda. Maslaharsa ta ta'allaka akan ya haɗu da ɗan uwansa wanda ta wata natija ta fito. To don haka sai ya zamanto in ma dai ɗan adam ya bi hanya mai kyau wajen haɗuwa da mutanen Allah, mutanen kirki, a yi aikin kirki, a rabu akan aikin kirki, ko kuma ije ya haɗu da wa'yanda kishiyar wannan ne. To kowanne daga biyun nan tasiri yake mara. To mun gode Allah da isa kaga ai bikin ɗan uwa za a yi ko na sha'anin aurensa. Wane ne ne? Yawwa, ya sunan nasa? Malam Abba. Kaga bikin Malam Abba za a yi daidai lokacin da waɗansu za su je su ce a kama mana wannan event center ɗin nan, a ce naira miliyan 3 za ku bayar, kuma awa 2 za a yi, kuma a haɗu maza da mata a dinga keta alfarmar Ubangiji. Ga asarar wannan kuɗi da aka kashe, sannan kuma an zubar da albarka aure gaba ɗaya. To amma nan yanzu kaga ko kwabo 3 ba za a kashe ba a wannan wurin da za mu zauna, ko? Tunda filin Allah ne. Muka zo nan za mu haɗu, amma za a yi abin da kuma tsadarsa ya fi tsadar sama da ƙasa. Shi ne ambatan Annabi Muhammad. Raf'u zikiri. Wannan ita ce kan gaba. To yanzu zaman da za a yi yanzu, shi abin da aka ɗora na tubalin wannan aure bisa ga wannan majalisi na soyayyar Annabi. To auren ya samu albarka daga nan ila yawmul qiyamati. Duk ɗan da zai fito daga wannan tsatsan sai albarka ambatan Annabi da aka yi a nan ta shafi wannan yaron. Baya sabawa. Shi sa kaji ana cewa ko aure mutum zai yi, ya duba ma'abociyar addini. To abinda fa ake nufi da ma'abociyar addini, wacce ta samu haƙiƙanin ruhi na addinin musulunci, shine ake nufi. Amma dan ta yi sauka ba ita ce mai addinin ba, ta yi muguwa ce dan ta yi sauka. Amma a samu yadda za a fara auren ma a ɗora shi akan turba ta addini. Yanzu alal misali a koma tarihi, Ka ji yadda aka ɗaura auren Sayyidatu Nisa'il Alami. Mala. Ka ji lamarin Annabi mala. Ka ji yadda aka ɗaura aurenta, da yadda ta tare, da yadda ta zauna a gidan, da yadda abin da ya gudana na zamanta a gidan. Sai Ubangiji saboda tsantsar tawazu da aka yi a ciki, sai Allah ya tattare ilimin sanin Allah a ɗakin gaba ɗaya. Duk inda aka samu hasken sanin Allah, to 'ya'yan ɗakin ne. Su ne fitilar duniya da lahira gaba ɗaya. Su ne sirrin komai a halbaitu Rasulullahi. To haka ne. To haka duk sanda za ka yi lamari, to in dai Allah ya baka muwafaƙa, to sai ka ga kana bin abin da yake shi Allah ya yarda da shi. Shi Allah ya yarda da shi. Saboda haka godiyar Allah ta tabbata a gare mu bisa wannan mahaɗa. A zaman da ya gabata da muka zo, an yi tsokaci a kan al-Isra wal Mi'raj. Kwarai ko? An yi magana kan abin da ya shafi Isra'i, tafiyar dare, wal Mi'raju da hawa tsani. Wannan abin da muka yi kenan wani zama da aka yi, ko an yi shekara ɗaya ko ba a yi ba, dai an yi wannan zama. To, yanzu sai aka ce za a zo a taya wannan ɗan uwa murna. To, amma Isra'i da Mi'rajin za a ci gaba? Ko ku a'a, za mu ɗauki sigar waƙi'in lokacin da muke ciki? Kowa dai ya san yanzu a watan Zulƙida muke ciki. Ko? Yanzu watan Zulƙidan nan kwanansa nawa ne? 18. To kaga akwai waƙi'ar da ta faru a daidai wannan lokacin. Ko? A irin waɗannan kwanukan a cikin wannan wata, sahibu shari'ati ya aika garuruwa, aka yi sanarwa gabar da yamma, kudu da arewa. Ce duk mutumin da yake da niyyar aikin hajji ya shirya ya tafi, ni ma zan je aikin hajji, in ji Sayyidul Wujudi. Yanzu ba a tafiyar ake yi ba? Wataƙila yau ma jirgi ya tashi, ko? To, abin da shugaba ya yi a wannan watan na Zulƙida, ranar Alhamis, in ji wani sahabi, wani kuma ya ce ran Juma'a ne. A sai na Anas ya ce wallahi ran Alhamis sun kawo. Domin idan zai fita, Sayyidul Wujudi ran Alhamis yake fita in zai doguwar tafiya. To kai ma ka koyi wannan. Ran Alhamis kuma bayya fitowa sai an yi sallah azhar. Sai ya fito. To ran da zai tafi hajjin ban kwana, ran Alhamis ɗin ya fito. Sai da aka yi sallah azhar a cikin garin Madina. Madina ta cika, ta cika, ta cika. Saboda duk garuruwa an tura cewa Sayyidul Wujud zai je aikin hajji. Aikin hajjin nan fardan guda ɗaya da yayi. A ciki aka koyi kirani, a ciki aka koyi tamattu'i, a ciki aka koyi ifradi. Kuma ba guda uku yayi ba, ƙwaya ɗaya tak yayi. Wannan sai shugaba ma. Wani daga cikin manyan rijalu ya ce idan aka tambaye shi wace mu'ujiza ce ta manzan Allah ta fi kowace mu'ujiza girma, sai ce aikin hajji shi ne farko. Shi ne farko, aikin hajji. Yau shekara 1446 daga ƙaurarsa zuwa, daga Makka zuwa Madina, shekara dubu 1446 daga ƙauren manzan Allah. To ya shiga Madina ya shekara 10. Kaga kenan maka cire goman nan, shekara 1400 ya zama da 36 da yin hajjin bankwana. To yanzu 'yan kan ma ai tashin hankali ne ko? 'Yan kan. Yawa. Kaga wannan shekara 436 nan ɗan adam ya iya da ita? Eh? Yanzu shekara 400 a samu ɗan adam a area nan? Eh? Ba sai namun daji ba suna yawo, sarakunan gari sun san me yake a nan ma. To amma yanzu fa, to iya shekara 400 kaɗai al'ummatai ne da zamanai masu nisa. Amma haka a filin Arfa ya ce da sahabbai, wannan wani wata ne? Suka shiru, aka rasa mai iya bashi ansa. Suka ce abin da muke tsammani canja musu suna zai. Ya ce ba watan Zulhijja ba ne? Watan Zulhijja ne. Wannan wane gari ne? Aka rasa mai ba da ansa. Kaji mukamin manzo Allah ko? Duk ba su san sunan garin ba? Eh? Amma a wannan matsayin yana cewa nan ina ne yau? Waye sai magana ba? Aka yi shiru. Nan ba garin Makka ba ne, filin Arfa. Ƙwarai. To da i wannan tambayar, to shine a nan gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ya yi wannan huɗuba mai ban mamaki. Ya faɗi maslahar rayuwar duniya min awwaliha ila akhiriha. To ya aika cewar zai tafi aikin hajji. To a wannan watan ya fito. To da na ankara da su Malam Abba sanda suka kai wannan gayyata, sai in ce to ai magana aikin hajji za a yi. Ko ba komai ma nema daga Allah kuma iya sare mana da dukkan yan uwa hanyar zuwa aje a sauke wannan farzi. Sayyidul Wujudi ya aika cewa zai je aikin hajji. To ka san a wannan lokaci labarin shugaba ya game duniya ko ina, ko ina, bayan da ba a jin labarin manzo Allah. To aka sanar, to mafi yawan mutane ma ba su taba ganin sa ba a wannan lokacin ba, saboda ka ga wadin da ya rayu. Bisa ka je Madina, ka tafi wadin da Sayyidul Wujud ya rayu, ka ga ayar Allah. Kwarai. A ɗauke ka a mota daga Jidda a tafi da kai Madina. Ka dinga kallon hanya, kana tuna wanda ya rayu a gurin. Sai ka ƙara samun imani. Saboda haka a wannan wata ne, wannan shine Zulqa'ida, Zulqa'adati. Amma mahallin maganar mu na tafiya Isra'i da Mi'raji.
Wancan zama an yi wata magana akan al-Isra wal Mi'raj. Ko? Mun faɗi abubuwa na shimfiɗa akan wannan tafiya. Kuma kamar yadda na faɗa, wato Isra'i da Mi'raji wani shafi ne a rayuwar manzo Allah, wanda shi shafi ne mai ruwan gilas. Shafi ne wanda rubutun da aka yi a jikin wannan shafin da haske aka yi rubutun, kuma shi ma shafin haske ne gaba ɗaya. Da haka wani ido ne zai gama aka rubuta? Ba za ka gani ba. To a bakaratun baya na faɗa cewar waɗannan mu'ujizozi guda biyu, waɗannan hasa'isu guda biyu, tafiyar Isra'i, tafiyar dare kenan, da Mi'raji hawa tsani, Allah ya yi zancen su a Ƙur'ani. Allah ya yi zancen su a cikin littafi mai tsarki, Kitabun Lahi. Ya yi maganar tafiyar dare, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Shikenan an gama tafiyar dare. Kaji fa isa zancen Allah ba mai iyawa da shi. Saboda shi Allah shine khaliqu kulli shay'in. Shi ko dan adam fa, yanzu jiragen da suke tsallaka unguwan nan su wuce, an sun dawo daga nisan inda suka tafi, an kalle ko ƙasa kana cikin jirgi za a gano mu? Allah ya ce dan adam kana kulikal insanu da'ifa. Dan adam akwai rauni mala. Dan adam dan mitsitsi ne mala. Dan kantarsa ta yi yawa. Sai dai bala'insa ya fi yawa kuma. Mahalicinmu ya faɗa ya ce tsarki ya tabbata. Sai alƙali Iyad suka ce tun da ka ya ce subhana, to babu wani abu da aka yi a cikin Isra'i wanda i daidai da ganewa tunaninka. Tun da ya ce subhana, akwai wata sura mai subhana gwani? Ina jin ita kaɗai ce ko? Ko? Ita kaɗai ce. To gwani ya faɗa ya ce ita kaɗai ce. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. To tun da ya faɗa haka, to ka ɗauka an fita daga al'adarka, an fita daga ganewarka. Dama wannan space ɗin nan ai an fita daga ilimin ɗan adam. To ana so a gaya wa ɗan adam cewa yau ga wanda zai iya haɗa alaƙa tsakanin arshi da farshi. Ya haɗa alaƙa, ƙulla alaƙa tsakanin ƙasa da sammai. Shine sayyidul wujudi. Allah ne faɗa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, da daddare, a cikin wani ɗan yanki na dare, iyanka ya ce da sayyidul wujudi shiga cikin daren nan. Ba sai i shiga ba. Malam aka dinga ganin abubuwan ban mamaki, aka yi wannan tafiyar daren da shi. Tafiyar dare da Allah ya faɗi iyaka nisanta. Ko? Yanzu ko yanzu ka sa a cikin waya kai gogulin cewa daga Masjidil Haram zuwa Masjidil Aqsa kilomita nawa ne, waya za ta gaya ma. Ko? Tafiya ce mai nisa, mai nisa, tafiyar da ta fi ƙarfin a yi ta a dare ɗaya. Shi sa Ƙuraishawa su fi babban tashin hankalinsu, zai yiwu dama a dare ɗaya a tashi daga Makka a je Ƙudus a dawo?
Su fa ba magana zuwa sama suke yi ba, ba ruwansu da magana zuwa sama. Zai yiwu kamar mu ne a nan, mutum ya ce da kai yanzu mun gama karatun nan da asuba ka fita masallaci an yi asuba, ya ce ai bayan an gama karatun nan Lagos na je na dawo, kuma yanzu na zo muka yi asuba a nan. To kaga sai kai maza ku sallama, watakila wata larura ce ta same shi, ko ba haka ba, tunda duhun dare ne kai ima wani abu. To kusan abin da ya faru ke. Allah ya ce tun da ya ce subhana, a daren sahibu shari'ati Allah ya ɗauke shi daga Maka ya kai shi masjid a ƙasa. Tafiyar kuma daga wannan tafiyar ta fi daga Kano zuwa Lagos nisa. To ina maganar Lagos malam, wanda kuma aka bar wannan magana aka tafi ufuqul a'la, ke wa huwa bil ufuqil a'la. An gama da maganar Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, yanzu maganar share nisan sammai ake gaba ɗaya. Nan gurin dan adam ya iya da shi. To san bai yi maganar tafiya sama a cikin suratul Isra'i ba. Ya ce ina za a yi maganar suratul, ina za a yi maganar hawa sama? Sai ce a ware base ɗin da za a zuba wannan magana. Ke wannan jami'i za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi. Billahi allazi tunda Allah ya ce wannan jama'a ka fita daga ilimin dan adam gaba ɗaya. Al an fi ƙarfin mu anan. Eh, wannan jami la haula wala quwwata illa billah. Sirrin najmu sai Allah. Yasa ranar da aka yi wani mashhadi a rayuwar manzon Allah da ba a taɓa yin irinsa ba. Kurin mala'iku sun zo, sai wujudu ya fito, sai ya fara karanta wannan jami'i za hawa. Da ya fara karanta ta, malam duk mala'ikun Allah ya suka dinga sauka. Yana karanta wannan jamu sai aljanu suka halarto gaba ɗaya. Yana karanta wannan jamu sai kafirai suka halarto gaba ɗaya. Yana karanta wannan jami sahabbansa suka halarto da maza da mata da yara. Malam yana karanta wannan jami iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Yana yi, yana yi, yana yi. Can da ije ƙarshen ta, fasjudu lillahi wa abudu. Malam ba wanda bai sujjada ba. Ko kafiri ne mutum sai yayi sujjada dole. Aka ce da mala'iku da aljanu da mutane da ƙwanƙwamai da duk wani nau'i na halittun Ubangiji da sai da lujudi ya ce fasjudu lillahi. Ai sai ba kowa ba kawuna sai sujjada mana. To ita wannan jami wato lantarki ce. Wannan jami iza hawa da shi ce fa surata wannan jami tulwan. Ka je ka karanta wannan jami bawan Allah. Wata fahami, ka je ka ga, ka tsaya ka yi ƙoƙarin yadda za ka gane wannan jami. Idan ka karanta wannan jami taral Mustafa badanan wa zahara. Yace wallahi ka karanta wannan jami zaka ga zahirin annabi, zaka ga batinin annabi. Yace kuma tarama hamanin nauma. An ka karanta wannan jami sai ka ga abin da ya hana mu bacci. Bacci ba zai yiwu ba. Ana karanta wannan jami ina bacci zai zo? To a wannan jami'i za hawa a nan aka yi maganar tafiya sama.
To tafiya sama kuwa, malam, waye zai gane ta? Wa zai gane tafiya sama? Isa annabin nan ba zai gane ba. Allah ko ba zai gane ba. Abu ɗaya za ka yi ta yi, kai ta yawan salati. Kullum sai na gaya wa ‘yan uwa, ko a samu mu ma mu kama mu ta yin salati. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Sannan kuma matallafa masu iza tafiya su ma ka haɗa da su. Shi ne ɗabi'o'insa wanda ya rayu a kansu a duniya na tausasa wa masu rauni da yin gaskiya da riƙe amana da son juna da tallafawa da sadar da zumunta da kuma zuciya a share ta babu gairun lahi a ciki. To wayannan matallafa kenan waɗanda za su iza tafiyarka har ka sadu da Allah. Ka daina giba, ka daina hasada, ka daina ganin kai kanka kafi wani. Cewa Larazimi ya ce, duk ran da ka ji ka isa wani abu, to ran nan ne ka a fada Allah baka isa komai. Duk ran da ka ji ko karatu ko sarauta ko kuɗi ko wani abu dai na duniya ya sa maka wani ƙaimi, ka ji cewa yanzu ni na isa wani abu, to a ran nan ka faɗi wanwar a gurin Allah, ka isa komai ba. Mu ce domin shi yake ga mana cewa da ganin girman annabi, soyayya annabi ta zauna a zuciya, da girman kai ba za a haɗu ba. Ba a haɗu ba. Yadda ka san a kwano ɗaya ka zuba garwashin wuta, ka ɗauko ƙanƙara ta ruwa, ruwan sanyi ka zuba ciki, kuma su haɗu tare, to ba za su haɗu ba. To kamar haka ne. To shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka yi wannan rashin ladabi a ɗa'ifa, aka yi masa wannan jifan nan. Kowa dai ya san abin da ya faru. Domin duk duniya ba wanda ya sha wahala a duniya kamar annabi. Babu. Wallahi duk mutumin da ya taɓa shan wuya a duniya bai ɗanɗani irin wahalar da manzon Allah ya sha ba. Tunda ka ji Rabbul Izzati yana gaya masa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Zance ne mai nauyi. Aike fa a aiki annabi Musa gurin Fir'auna saboda tsananin ƙarfin nauyin wato manzanci, ta yake a haɗa ni da Haruna, tafiyan nan ni kaɗai ba ta yiwu ba. Ko? Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Haɗa mu mu biyu mu tafi. Sai domin in ka haɗa mu abin na fi samun sauƙi. Shi kuma wannan an aiko shi ne ila saƙalai ne. Duk abin da ba Allah ba ne, amza Allah jakadan Allah ne zuwa gurin wannan abun. Isa za ka ga bishiya ta zo ta yi masa sujjada. Ko? Ya ce da balaraban ƙauye, ina za ka? Yace gida zan tafi. Ya ce, in ƙara ma guzuri? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ka yadda ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ka yadda ni kuma jakadan Allah ne. Ke faman ya shaɗu alaik. A samu mai ma shaida akan wannan magana? Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce waye zai ma shaida? Ya ce hazihi shajaratu samra. Ga wata narkekiyar bishiya can. Je ka gaya mata ka ce ta zo in ji ni ta ma bayani. Ka ji azima ma. Allahu akbar. Sai shugaba ba dama. Allah ka ƙara mana ganin girmansa. Allah ka samu rayu da shi. Ranar mutuwar mu ma mu mutu. Muna shahudinsa. Allah alaihi wasallam. Eh, Allah kai mana haka. Eh, zaman duniya ba za a daɗe da yawa ba. Ba a dadewa. Ba a dadewa a duniya. Da mutane za su fahimci ainihin me ina aka dosa, to da sun bar Bawo sun kama haƙiƙan gaskiya. Da duk wani abu idan ka hango shi, idan ka dubi ina ka dosa, za ka saki wannan abun ka kama ainihin inda ka dosa ɗin. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi sallama shi abun aikowa ne zuwa ƙaunu gaba ɗaya. Ƙarfin ba kaɗan ba ne mala. Yasa nake gaya wa mutane cewa haƙiƙa ina da kyau, ko ba ma ina da kyau ba, wajibi ne da kaji Ubangiji yana cewa li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Nan ina Allah yake so ya kai mutane? So yake ya ɗebi mutane ya nuna musu wata nahiya, wani mashhadi na shugaba, don su iya bashi girman da ya dace su bashi. Amma yau ganinsa ne da ba a yi, sai ake kasa bashi mukamin da Allah yake so a bashi. Ganinsa ne da ba a yi. Saboda haka Ubangiji ya bashi komai. Allah ya bashi komai. Habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-alya wa a'ta wa nayyafa. Haka yau ya faɗa. Allah ya bashi duk abin da ka sani na Allah ne, to ya bawa annabi. Shehi yakan ce da mu, an akwai abin da bai bashi ba to abu ɗaya ne, shine allantaka ce bai bashi. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu. Bawan Allah ne. Abdullahi ne, bawan Allah. Bawan Allah ne. Amma ubudiyar shehu ya ce makarunatun bisiyadati. Abdu ne, amma dukkanin shugabanci na duniya da lahira yana hannunsa. Kaga an haɗa kishiyar juna guda biyu. Abdullahi wa rasuluhu. Allah ne ya bashi, ya bashi, ya bashi. Har aje inda kafirai fa da munafukai suka dinga cewa, suka haɗu a junan suka ce, haƙiƙa shugaba Muhammadu yuridu an nattakhizahu hanana. Anya kuwa ba so yake nan gaba mu dinga bauta masa ba kuwa? To ai mu abubuwan ne muke jin nauyin su yayi nauyi mala. Saboda suna jin Ubangiji yana cewa ai masa kaza, ai masa kaza, kama ayar da aka faɗa yanzu, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu. To suka dinga cewa anya nan gaba manzo Allah ba ta zai a dinga bauta masa ba? Ha, ba zai ce a bauta ma ba, shi ya zo in nuna ma yadda za a bauta Allah. Ya zo ya nuna mutane yadda za a yi bauta Allah. To shi kuma Ubangijin ba abin da yake kishi ike so sai annabin. Bisa za ka ji an faɗa abin da sam duk iliminka ba ka gane ba. Jiya na faɗa a gun Ashafa. Mahalicci a Ƙur'ani ba kana jin yana cewa fafirru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna? Ai Ƙur'ani ne ko? Ai Ƙur'ani ce. A wani gurin kuma yana cewa wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Komai naku kumai da shugun Allah, kuma tafi ku ruga da gudu ku tafi gurin Allah. Duk ba Allah ne ya faɗa ba? To sai a tambaye ka, ya za a yi a tafi a gujen gurin Ubangijin? Ya za a yi a je gun Allah? Eh? To Ubangiji ya ce zan gaya muku yadda za a yi a je gun Allah. Eh? Zan gaya muku. Can ba sai Qur'ani yana walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahumur rasulu. Sai aka ce me kuma? Kaji inda za a samu Allah ko? Ko? Yace lawajadullaha. Lawajadullaha. A nan gurin za a samu Ubangiji tawwabar rahima.
Ba inda Allah ya ka same shi sai a gurin annabi. Shi ko ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Matsayi ne ya fi ƙarfin tunani. To, sai da wujudi, ina jin a wancan zaman an yi maganar Isra'i ko? An yi Isra'i. To shikenan daga masallacin Qudus sai ina, sai sama. To sama labarin ta mai wuya ne malam. Domin gaibi ne zallarsa yake tafiya a ciki. Kuma har a tashi alkiyama ba za a tsallake wannan gaibin ba, ba za a san shi ba. Malam daga nan zuwa sama, sama fa, sama, ba na faɗi hakika sama ba da Allah ya liƙa a jikin, in dai maganar sama zai yi, idan afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ba za ku kalli raƙumi ba. To sai Allah ya ce me za ku kalla a raƙumi? Halittar jikinsa ko? Sai ya ce me kuma wa ila sama'i, ita kuma sama ba za ku kalle ta ba, me za a kallo a sama? Sai kaifa rufi'at, yadda aka nisanta rufinta daga ƙasa. Allah ya ce wannan kurun nake so ku gani. Kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa sudihat, ku kalli ƙasa yadda na shimfiɗa ta. Wannan sarki da ban tsoro yake ma. Wallahi mutum yana kallon ayoyin Ubangiji sai ya firgita. Kwanan nan da muka je Maroko, malam da muka je Tanjiya, da muka je bakin teku, ban taba ganin kogiyar duniya sai ran. Malam kaga kogi sai kayi kuka, sai ka san ɗan adam wasa yake da lamarin Ubangiji. Ɗan adam bai san Allah ba. Baharu, la haula wala quwwata illa billah. Daga nan zaka san ƙarfin Ubangiji. Muka tsaya a gaban teku, idan za ka yi magana fa ka ɗaga muryarka saboda tsananin ƙarar ruwa kurum. Ya zo tudun gida, ya faɗo ƙasa, can kuma wani ya kuma tahowa wani gurin ka ga kamar tafasa kurin yake. Ajaibu ne na Allah ga suna. To yana da kyau mutane su kiyaye Ubangiji. To saboda haka sama abin da Allah ya ce wa ilal sama'i kaifa rufi'at, ba za ku kalli sama yadda na ɗaga mata rufi ba can. Wallahi tun da ya ce a kalli rufin sama nisansa, to kamar ya kulla ƙofa ne har abada ba za a gano wannan rafa'un ba. A ba za a gan shi ba. Sama ba za a ganta ba har a tashi alkiyama. Sama ba za a je ko ina ba. Ba inda za a gano. Tunda an faɗi misalin na sha yau maimaitawa, wani ya gaya min masanin ilimin geografiya ne. Nisan da aka yi a sama, an saki Voyager 2 ya tafi shekara 40 da wani abu, ina sama ina ta ninkaya, nisa har yanzu tafiya yake. Ya share biliyoyin mulamulai, ina nan tafiya yake har yanzu. Amma an ce yanzu kamar da za a auna nisan tafiyar da aka ci a sammai kamar ina aka je, sai suka ce a samu dogon mutum ya tsaya, kiyashi ya hau ɗan yatsansa na ƙafa. Iya inda aka je kenan. Iya inda aka je kenan. Malam. Har ma ana ganin wancan ya gaji yanzu ga wani nan an sake James Webb ya tafi shi ma. Ina nan yana ta watso hotuna kala-kala da sauran. Amma ba a je ko ina ba. A filin sama fa kurum ina sama ta ɗaya take ba a san ita wannan ba a san a inda take ba ma.
A inda take ne na take to. Malam, lamarin Allah akwai ban tsoro. Ai nan sama'ud duniya ne kurum. Wannan ozan leya ɗin nan da kake hangowa da safe, ka ɗaga kanka ka ga wani shuɗi, to gajiya ce kurin ta sa idan ka yake ganin shuɗin nan. A to an jima sai ka ga ba shuɗin nan, ko ba haka ba? Kuma me kake kamowa an ka kalli sama? Ai kawai banza mutum yake hangowa kurum, saboda tafiya sarkin iko malam. Kaji ya dawo yana ce da kai rafa a samka fasawaha. Rafa'u samki da shi yakan ce lil ali rafi'u samki. To rafa'u samki sai Allah. Wa turi wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur. Sai ce me kuma? Ba ya ce wa saqaful marfu. Kaji dai rafu'un dai shi yake magana har yanzu da rufin sama. To a wannan dare sahibu shari'ata a cikin abin da bai tsallake minti 5 ba, ya tsallake samman gaba kiɗansu guda bakwai ya wuce su. Kaji fa? Ya wuce su duka. Yace muna fara tafiya da mala'ika Jibrilu sai ga mu a sama ta ɗaya. Yace da na so ma sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma haka. Ya ƙwanƙwasa, aka buɗe ƙofa suka shiga. Ya tadda annabi Adamu, ya yi masa barka da zuwa. Suka yi sallama, aka cira zuwa sama ta biyu. Kaji fa? Daga sama ta biyu aka cira zuwa sama ta uku. A sama ta biyu ya ga annabi Yahaya da annabi Isa. A sama ta uku ya ga annabi Yusufa. A sama ta ai ko wancan kwatance da kajin masana suna yi ana faɗa ana nisan ake kwatanta maka cewa ba na misali ba ne. A ce daga nan zuwa sama ta ɗaya sai an tafiya shekara 500 a tafiyar haske. Kaurinta ma 500, kaurin sama ta ɗayan. Ni daga sama ta ɗayan kuma zuwa sama ta biyu shekara 500. Ai na shekarun ma sun wuce nan na kamar. Ai wannan magana ce ta masanin tafiya malam. Amma in a istilahinmu ne, ai an fafaɗa abubuwa iri-iri ko? A tafiyar haske, a tafiyar haske kaji an ce ba za a je guri ba sai an yi shekara miliyan 60. Miliyan 60, to ala sa ma kai shekara 60 din ba ta miliyan ɗin ba. Ko ba haka ba? Ai inda ma za ka roƙi Allah kenan. Allah ka yadda ma 60 ɗin na yi ta. To saboda in nuna matsayin Annabi Muhammad sai da lujudu sai da ishare sammai min awwaliha ila akhiriha. Kuma ba a kwana biyu ba, ba a kwana uku ba. A cikin wani yanki na 'yan mintuna na dare ije idawo. Saboda ya ce baya so a takura mar. Jifan da aka yi masa ɗaifa ya ishe shi haka. So yake iladdafa masa hankalinsa i kwanta, ya ji sauƙi, ya manta da abin da aka yi masa ɗaifa. Saboda aka zo ka hau sama. Mala ya kama tafiya sama. Aka ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Sai da aka je sama ta shida ya tadda Annabi Ibrahim. Sama ta bakwai, a sama ta shida ya gamu da Annabi Musa. Shikenan. To daga nan sai Sidratul Muntaha. Ko? Ba nan ne kuma magariyar tikewa ba? Magariyar tikewa. Ko an samu abin da ije sama, to in ya je Sidratul Muntaha nan zai tsaya. Ba zai kuma karawa gaba ba. Shugaba alayhi salatu wassalam ya ce da na je Sidratul Muntaha, Allah ya yi mata wani ado saboda zuwa na. Ya yi mata wani ado da za a tambayi halitta, a sa halitta na farko da na ƙarshe, Su siffanta kyan ado da aka yi wa Sidratul Muntaha, manzo Allah ya ce ba za a samu wanda zai iya ba. To yanzu dan adam an zo an ce ce ne sayyidina, ya ce a ba za a ce sayyidina ba, a faɗi sunansa kurin a haka, ya rage shi da wani abu. Mai ɗan adam zai yi rage daraja annabi? Ya kai muƙamin baharu. Bokiti nawa za ka zuba wa teku ta ambaliyo? Eh? Kuma ƙwaya nawa za ka kwashe ta afka ciki? Zai yi? Ai ko ka ƙara ko ka rage duk abu ɗaya ne. To manzo Allah ya ninka haka sau miliyan 1000. Haka shugaba yake. Ba za ka ƙara shi ba, ba ka rage shi ba, domin shi Allah ne ya bashi kuma ike bashi. Yasa ake kiransa da annabiyul ummiyu, annabi wanda ba a ƙara shi ba a rage shi, sallallahu alaihi wasallam. To ya je Sidratul Muntaha. Da je Sidratul Muntaha, sai malaika Jibrilu ya ce da shi, to a nan za mu zan dakata, zan tsaya a nan, kai sai ka ci gaba. Manzo Allah ya ce ha huna ya turkul khalilu khalilahu. Yanzu mu taho aboki a irin wannan gun ya rabu da abokinsa, ta ya za a yi haka? Ce a ya Rasulallah, ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ai kowa akwai inda aka shata mar, kowa akwai inda aka ce in ya zo nan ya tsaya. To ni nan aka ce in na zo in tsaya, tsallake nan gun yau sai kai shugaba ma. Yanzu fa nan kafa 36,000 in za ka tafi Maka, za ka ji 'yan jirgi suna kafa 30,000 za a ci ko 36,000, amma za su gaya ma ko da matsala za ta samu in an je inda ba iska, za an tanaji iska an ajiye a cikin jirgin. Ga wani abu nan za a sako ma shi, kamar in mutum zai mutu a nan duniya, a isa wani abu a nan hancinsa ko a ce an sa mai oxygen. To shi fa za ka kafa a hancinka a jirgi in an je inda ba iska, ko nan tsallaken nan ne fa nan sama. A to in dai akan tafiyar da shugaba yayi an je tsallake ma, a ba je ko ina ba. To nan to shi shugaba wannan jikin nasa malam abin mamaki ne, tunda ka ji Ubangiji yana faɗar wannan jikin ɗaya bayan ɗaya. La taj'al yadaka maglulatan ila unukika, ga hannunsa ga wuyansa, Allah ya faɗa. Ko Ubangiji yana cewa alam nashrah laka sadraka, ƙirjinsa, allazi anqadha zaharaka, bayanka. To waɗannan gurare da kaji Allah yana faɗa, to malam kimiyyar da take cikin su ba ya kankanuwa bace. Akwai wadin zafi yana nan, manzo Allah sai da ya tsallake shi ran da zai Isra'i. Wadin zafi, zafi sama kai wajen zafi. Allah ya tanaji wannan zafin da ba wani abu da zai iya zuwa gurin nan, dosan gun ma ba za a yi ba. To yau kuma za shi babban fada zai zance da Allah, zai je inda Allah zai ce ka yi haƙuri ya Muhammadu, jifan da aka yi ma ɗaifa ka haƙura, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. To zai shiga wadin zafi, ba maganar wani abu da za a samar, domin wannan jikin nasa duk nau'in da'irorin halitta Ubangiji zai iya shiga. Haka yake ta wadin zafi ya shige wasu. Wadin zafin nan kuma ya kai digiri 50,000. Da digiri ya kai 300, an ka wurga mashin ɗin can ruwa ne kawai zai zubo ma. Zafi in ya kai 300, to ɗau mashin ɗinka ko mota ka wurga a ciki, sai dai ka ga ruwa yana kwarara, wai ƙarfin ya zama ruwa yanzu. To ba 300 ba, gurin digiri 50,000 ne. Sai da lojo da ya wuce wasu ta nan gurin. An je wajen maganaɗisu inda ike fusga, inda black hole yake.
Tauraro idan wato jazibiyar jikinsa ta ƙare shekaru miliyoyi, ya zama ya mutu ma, faɗowa zai yi kurum. To Ubangiji saboda kai ya faɗo ya danne mu, sai a ce black hole ya zuke shi, sai wannan makabartar taurari sai ta fusge shi ya ciki, shikenan ba za a ƙara jin motsi ba kuma. To ran nan zai tafiyan nan, tunda Ubangiji ya ce ita tafiyar ba so ake kurin a ce buɗe kanka ka ganka akan al'arshi, a ba haka ake nufi ba. Ya bi a tafa za a tafi, amma kuma tafiyar da ta wuce girman tunanin hankalin bayi. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je Sidratul Muntaha. Da ya je Sidratul Muntaha sai ya wuce ta. Ya huce Sidratul Muntaha, to kuma sai ya shiga cikin hujubu, cikin hijabai. Daga wannan guri akwai rafarafu, wani gado ne na sarautar Allah. Ya wuce rafarafu, aka je inda shi ma rafarafu an bar shi a baya. Ƙara shiga ya je inda kuma daga nan sai Allah ne san inda ya je. Kuma fa so ake idawo gari bai waye ba akan wannan tafiya. Ba sai Allah ba, sai Allah. Duk kuma Allah yana yin haka ne, ya gaggaya mana haka, ya nuna mana haka a tare da manzo Allah, domin mu sanya za mu yi mu'amala da shi. Ko? Sanya za mu yi mu'amala da shi. Sanya za mu yi mu'amala da shi. Ɗan abu ɗan ƙanƙani mutum zai kama na duniyan nan wanda bai kai kaurin inuwa ba. Amma sai ka ga ana girmama mutum girmama wadda kai ma ka san kawai wani izini ne na Allah. Yanzu a nan a cikinmu nan malam, waye zai ce yau kafin alfijir ya keto sai ya gana da shugaban ƙasar Najeriya? Zai yiwu? Haka ma ka san da ƙyar zai yiwu. Gidan da ike rayuwa ike sha'anin mulkin ƙasa a ciki, yau ba zuciyar 'yan ƙasa ce ta ɗeba haso gabarin shiga gidan ba. Sai ka ɗauka ma ba a shiga. Ko? Amma akwai wani masu shiga ai. Ko? Me yasa? Saboda yana riƙe da wani ismi ne na almaliku, an ɗan liƙa masa na 'yan kwanaki sannan a cire a liƙa wani. Shi kuma wannan min awwalid duniya ila akhiriha an masa stamp cewa shine khatimu. Ko? Shine khatimun nabiyina. Duk wani abu na Allah in dai mai kyau ne da shi za aka yi hatama wannan abu. Da shi aka yi hatama komai manzanci da shi aka rufe. Kuma shine shugaban kowa akan kowace irin manzila kuma. Ko? Duk wanda zaka ji an ce wani mai daraja ne, masu mukami suna girmama shi, in ka bincika matsayi ne ƙwaya ɗaya tallin tal. Ko? Ko na malanta, ko na ƙarfi, ko na kuɗi, ko na sarauta, ko na iya wata sana'a, ko na dai wani abu ƙwaya ɗaya. To shi ko shugabanmu alayhi salatu wassalam akan komai ne fa. In an ce kyan siffa, waye zai matso ga annabi? Eh? Wa ka taba jin an ce kana azharar launi? Launin jiki fa kurin, in baki ne kai a ce kai baka fata ne, in fari ne kai a ce kai fari ne, ko in wankan tarwaɗa ne a ce kai wankan tarwaɗa ne. To suka ce a shi wannan kana a zaharar launi za a ce ma, ko? Sannan a ce da shi wato laisa bi dawili wala bil qasiri. To shugaba ya je, to kuma i shiga i tafi ya tafi, Har shiga inda Allah yake cewa wa huwa bil ufuqil a'la, ko summa dana fatadalla. Billahi ilimin ka ba za ka gane nan goma ko summa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Malam karatu ina zai yi za a gane wani abu sai sallamawa. Sai Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha, sai ya bawa bawansa, babban bawansa abin da ya bashi. Ya ce da naje sai na zauna a kan wani gado na sarautar Ubangiji. Yana zama sai aka buɗe masa shamaki. Manzo Allah ya ce sai aka nuna min abin da zai kasance daga farkon duniya zuwa tashin alkiyama. Wannan kilif ɗin wannan bidiyon sai da aka nuna masa na kowace ƙwayar zarra da take duniyar nan, da kowane ɗan adam, da komai. Sannan aka ƙara masa da haɗiye ilimin awwali da wal akhirina. Allah ya tajalli a cikin ƙirjinsa, ya sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe. To ba kawai yadda na faɗa ɗin nan zaka ji ba, ɗauki cewa an sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe, ka ɗauka ka bi wannan magana, ka ga za ka gane wani abu. Ka san dai a karatu guda ɗaya mutum har rayuwarsa ta ƙare idansa ma ya mutu a ce farfesa ne shi, ko a Hausa ko a Ingilish ko a likitanci sai a ce wani farfesa ne amma likitan ido ne. A kan ido ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya. Can wani kuma ya ce shi na kunne ne, ko wani na maƙogwaro ne, wani na hanci ne, wani na hawan jini ne. Kowa a cikin 'yan nahiyarsa ce ƙwaya ɗaya. To shi ko ce ake wa Allah maka malam ta kunta alam. Ba ayar Qur'ani ba ce? Wa Allah maka malam ta kunta alam. Allah ya sanar da kai in dai baka san abu ba to na sanar da kai. Wannan wani irin karatu ne? Yasa aka ce ummi ne shi. Ba rubutu ba karatu. In da rubutu da karatu me zai karanta? Iya ina za a je? A to an wuce rubutu da karatu ma. Ba rubutu. Wannan karatu ai rubutu ba zai yi da shi ba. Ko karatu. Wanda suka ɗalibta ma a gurinsa Imamu Ali sai yake na san lokunan al'arshi ma sama da lokunan Madina. Saboda ilimi. Saboda ilimi mala. Da'irar shugaba kenan. An ba shi komai. Allah ya ba shi. Sa kana neman ka rabu da wahalar duniya, ka bi annabi. Ƙwarai. Shehi ya faɗa mana cewa idan Shehu Gibrima ya ga mutum wahala ta lulluɓe shi, ina cikin talauci, sai kira shi ya ce kai baka san manzo Allah ba ne kai? Wani irin wahala ce wannan kake ciki? Ai ba a sanin annaba shiga wahala. Ƙwarai kuwa wallahi. Haƙiƙa wannan maganar da nake faɗa haka ne. In ka san shi to shikenan. Matsalar ka ta tafi. A ba ci Allah ce an ko zunubai kuka ɗauka an kuka tafi gurinsa rigimar ku ta ƙare ba. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. To zunubai ma da suka fi komai bala'i an ce in ka je gaban sa warkewa za ka yi. To dan talauci kurin ya dame ka baka da kuɗi, to ka tafi gun annabi. In ka je matsalolin ka warkewa za su. To shugaba ya je kuma wannan ganawa da ya da Ubangiji, to mashhadi ne mai zurfi. Allah bai faɗi abin da suka yi da manzon Allah ba, amma ya faɗi abin da suka yi da Annabi Musa. Ko?
Duk asirin da suka yi da Annabi Musa, Allah ya ce wallahi sai an fito da shi fili, kowa sai ya gani. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ta hiya asaya atawakkau alaiha wa ushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Duk abin da suka sai da Allah ya faɗa. Kowane annabi idan sun yi magana da Allah, sai Allah ya ce kun ji abin da muka yi magana da shi, ya ce kaza, na ce kaza. Gurin shugaba ne ya ce fa'auha ila abdihi ma'awa. Sai na bawa wannan babban bawan nawa abin da na bashi. To me aka bashi ba zai gano ba. Allah ya kara masa tsira da aminci. Saboda haka ko ruwa ke ne? Da gode Allah. To saboda haka sai a tsaya nan. Shi ango muna taya shi murna, Allah ya sa masa albarka, Allah kuma ya ba mu albarkan manzo Allah. To kaga dai an yi hatama kenan. Eh, mun gode Allah, mun gode Allah.